Ba na miki wani akan wai taɓa min waya ba kina min amfani da data?
Wallahi ya Zainab, ban taɓa miki waya ba, inda wayar ki take kwata kwata ma ban je ba wallahi.
Ban gane baki taɓa min waya ba, to yanzu waye min amfani da data? Yanzu komai babu har ya ƙare.
Salamu alaikum. Lafiya? Tun daga waje nake zuwa a ne. Wai ke me yasa ki haka ne? Ya yarinya kullum kina sama da ita, kullum ku ta yana kina zanen ta, me faru?
Awa ɗaya da sa data gashi nan yanzu har sun kwashe min babu komai, kuma na san ba mai taɓa min waya sai ita.
Mu ga take. Kin gani ba tabbas. Ashi. Shiga Play Store ko App Store ki ɗauko min Islamic 24 data. Shiga manhajar App Store ko Play Store domin ɗauko wannan app na Islamic 24 data domin more garaɓar saka. Suna da tsarin API documentation, suna da tsarin airtime to cash. Islamic 24 data, data mai rahusa ga sauƙi, za ku samu dukkanin 1 gig a ƙasa da naira 350. Kun ga kuwa ta fi kowace sauƙi, data mai capacity.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amarya.
Amaryar lalle.
Kai, ikon Allah kenan. Hausawa dai sun ce ƙarshen tika tiki tik amma mai zani ɗaya sata. Yanzu cikin ikon Allah da yardar Allah, abokina, ka zama ango.
To, ga zahiri mata sun ga ɗan kaciya.
Ango, ka sha kamshi.
To ai kai ma zuwa za ka yi al'amarin nan kowa ma ya huta, saboda kar ka je ka zamo na yaya na zaure. Wallahi a dinga kwasa ma abinci.
Komai lokaci ne.
Ya komai lokaci ne, amma da niyya ai.
To gaskiya ne.
To ango, mu mun fito za mu tafi, ga ajiyar mu, ka kula da ita, ka ririta ta kamar yadda ake ririta kwai akan fefe.
Gaskiya kuma madalla, mun gode da karamcin da aka nuna mana, mun gode sosai. Allah ya ba ku zaman lafiya. Mun gode sosai, saka Allah hairin.
To shi kenan.
Kula mana da ƴan uwanmu.
Mun gode, sai da sabon.
To shi kenan.
Mun gode.
To shi kenan.
Insha Allah. To mu bari mu zo mu shiga mu dan baka lokaci ko?
Eh, gaskiya Eh to.
mu ma sa ta zamu. Eh to, ba damuwa. Ango.
To. Kwashiya, ya kamata dai kai ka tsaya saboda ina son mu dan yi magana da kai.
Okay.
Ko? To, ni gaskiya na tafi.
To mi ma yi magana ne.
Ba damuwa.
Wancan lissafin sai mu yi da safe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikassalam.
Amarya ta Fatima.
Na'am.
Fatima.
Na'am.
Ki ɗago kai ki kalli masoyinki, cikon burinki, kuma cikamakin numfashinki.
Lu'u-lu'u ga kyau, ga daraja, ga kuma kwarjini. Alhamdulillahi ala kulli halin. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon mallakar ɗaya daga cikin matan hurin ini tun a nan duniya. Fatima, ki taso mu je falo saboda akwai wani abu da na miki tanadi na musamman. Amma ki tsaya. Ina so ki sauke wannan mayafin a haka. Kuma ki min alkawarin cewa ba za ki taɓa ɗagawa ba har sai na baki umarni.
To insha Allah ba zan buɗe ba sai ka umarce ni.
Ki zauna a nan.
To.
Yanzu abin da nake so da ki, ki rufe idonki, kada ki buɗe ido kuma har sai na umarce ki.
To.
Yawwa, ku zo mu je.
Yawwa. Alhamdulillah.
Yawwa Haidar.
Alhamdulillah. Yawwa.
Ga su nan. Na musu duk bayanin da ya kamata in yi musu. Na kuma biya su kuɗin duk documentarin da suka yi. Gidan rediyo, gidan talabijin da manya-manyan gidajen jaridu da ake ji da su, kai a cikinsu ma har da Daily Trust.
A to masha Allah, ni dama ba ni da wani buri da ya wuce in zama celebrity, a san ni lungu da saƙo, in yi trending. Ba ni da wani buri da ya wuce haka. Kuma ta sanadiyar wannan auren da na yi, insha Allahu na san cewa burina zai cika.
Sha Allah.
A kuma da taimakon Allah da taimakon ku, in Allah ya so yadda gobe iwar haka na riga na zama celebrity, na yi trending a duniya an san ni.
Haba alhajin Allah. Ya ma za ka ce sai gobe? Wannan zazzafar tawagar da na ɗauko, ai yau ɗin nan a daren nan duk abin da muka ɗauka za mu rinka ɗaɗa shi a online. Kama daga kan TikTok, Facebook da Instagram, za mu yi zaman jaka a kara mu shiga live muna ɗaɗa abubuwan kalajin Allah. A daren nan za ka samu ɗaukaka. Gari na wayewa kuma ka zama cikakken mashahuri wanda ake son a gani.
Alhamdulillah.
Bai da za ka ji zancen ka ake yanzu mu nausa cikin aikinmu.
Assalamu alaikum. Fatima amarya. Masu iya magana sun yi gaskiya da suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Fatima, ki buɗe idonki, ki ɗago kai ki kalle ni. Kina mai farin cikin cewa kin zama mallakin Haidar na har abada.
Amaryar lalle amarya. Amarya, amaryar lalle amarya.
Wannan ranar na daɗe ina jira. Ranar da za a kawo ni gidanka a matsayin matanka.
Ai da yau da gobe da jibi duka ranar ki ne. Fatima, ki ɗauki amsa kuwa, ki shiga lungu da saƙo. Kina mai shelanta musu cewa kin zama mallakin Haidar.
Mace mai kyau ta fi ƙarfin a yi mata gori.
Fatima, kin tuno sirrin da na ce zan faɗa miki a ranar amarcinmu?
Na tuna masoyina.
To yau zan sanar da ke wannan sirrin. Ina so ki taso ki biyo ni zuwa falo domin in tabbatar miki da wannan sirrin da na ce zan nuna miki. Ina so idan mun je za ki rufe idonki, ba za ki buɗe ba har sai na miki umarni.
Tam.
Za a kai ni ɗakina.
Amaryar lalle.
B Sharif Production.
Ka amaryar lalle, tambari zan dokawa amaryar lalle. Zuciya ta taki ce ba mai mike goyi.
Dole ne ni ma in yi rawa tare da juyi. Na zamo amaryar lalle, yau zan je ɗakina.
Da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ma'ana sarkin sammai da ƙasai, wanda ya bani ikon ganin wannan rana. A gaskiya yau ina cike da farin ciki matuƙa, farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba, ma'ana na ganin wannan rana a tattare da ni, ranar aurena. Yau dai na riga na zama angon Fatima, mijin Fatima, kuma jigon Fatima. Hakika samun Fatima ba ƙaramin nasara ba ne a cikin rayuwata, saboda samun Fatima tamkar samun lu'ulu'u ne. Fatima, ina umurtar ki da ki ɗaga mayafinki, ki buɗe idanunki domin ki ga abin da nake son nuna miki.
Wace ce wannan?
Calm down, calm down. Ku kwantar da hankalinku. Sirrin da na ɓoye muku shine a yau nake so in bayyana muku. Ma'ana yau aure biyu aka ɗaura mun ba ɗaya ba. Yanzu dukan kuɗin nan matana ne. Fatima, ga abokiyar zamanki Fatima. Haka ke ma Fatima, ga abokiyar zamanki sunanta Fatima. Ina fatan dai za ku zauna lafiya da juna.
Kaga, dan Allah bana son irin wannan wasan, please. Kaga ba mu saba irin wannan wasan ba, dan Allah ka daina min irin wannan wasan, bana so.
Fatima, wallahi ba wasa nake miki ba. Kar ki manta na taɓa gaya miki cewa akwai abin da nake so in nuna miki, ko in ce akwai albishirin da nake so ne miki a ranar aurenmu da ke.
Amma kuwa da ka cika cikakken butulu, maci amana, mu mayaudari. To ai in ma ba ma butulu ba, ya za a yi ka rasa me zaka min duk duniya, duk halaccin da na maka, sai ka haɗa ni da wata a daren farko na? Ai.
Fatima, in ni kike gaya ma waɗannan muggan maganganun? Kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai kai zan ma wannan tambayar. Saboda a cikin biyu za a iya, ko ka haukace ko kuma ka fara shaye-shaye. Idan ba hauka kai ba ko shaye-shaye ba, babu abin da zai sa haɗa ni da wata ka ce wai kishiyata.
Fatima, ki natsu, ki natsu. Fatima, ni ne fa masoyinki Haidar. Ni mijinki ne a yanzu. Ya kamata ki saka wa bakinki linzami. Na san za ki mun biyayya. Shi yasa nake umartar ki da ki koma ki zauna mu tattauna akan yadda zaman zai kasance da kuma yadda za a raba kwana.
Wallahi babu wata ballagaza da ta isa na haɗa kwana da ni da ita, wallahi ƙarya ne.
Ke, kadda ni kike gangancin kira da ballagaza.
An gaya miki jaka ballagaza, me zaki?
Kunga, dan Allah ku daina. Me kuke shirin yin haka ne?
Dakata, ban zo kanka ba tukunna, domin kuwa na tanar maka dubun dubata na bala'i da masifu da zan sauke a kanka, amma ka jira ni tukunna in fara gamawa da wannan daƙiƙiyar. Zan nuna miki yadda ake ballagazanci a cikin wannan daren.
Ha? Ni kike cewa daƙiƙiya?
An gaya miki banza kawai.
To idan duk ƙasan nan gasanki ne, idan banki wani ne a cikin ƙasan nan, yau wallahi sai na ci uwarki.
Wai menene haka? Menene haka? Me kuke shirin yi ne? Menene haka? Ba kwa jina ne? Ya kamata ku saurare ni mana.
Ai idan ma laifi ne, ni ne na aikata laifi. A kaina za ku rama, ba wai junanku ba. Menene haka? Haba Fatima. Ke kuma Fatima, ai na san kina jin magana ta, ko ma ki zauna. Fatima. Muje, muje ciki, muje ciki nace.
Wallahi ban taɓa tunanin haka kake ba, Haidar. Wallahi, wai duk sadaukarwar da na yi maka baka gani ba, amma kai min wannan rashin mutuncin. Wannan wani irin rayuwa ne, Haidar? Me ban maka ba, wani gata ne ban maka ba? Na baka aiki, na baka kuɗi, kai hatta wannan gidan da muke ciki da ni da kai yanzu haka, ni na baka kuɗi ka kama shi. Shin halaccin da na maka bai cancanci idan zaka min wani abu kaɗan ragan min ba? Na rungume ka a lokacin da ƴan uwana gaba ɗaya suka juya min baya saboda aurenka? Shine za ka yi min irin wannan cin amanar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan adam kenan.
Kin ga Fatima, dan Allah ku yi haƙuri, mu bi abin nan a hankali a warware shi.
A warware? Amma dai auren mu za a warware dai ko?
Haba Fatima, ki haƙuri Fatima.
Ni ka kulle?
Wallahi tun da nake duniya ban taɓa ganin ƙaton mayaudari irin ka ba. Me yasa za ka min haka? Me yasa za ka zo min da fuska biyu? Me yasa za ka ɓoye min asalin ko kai waye?
Fatima, dan Allah ki haƙuri. Na san ni mai laifi ne a wurinki, kuma na san na yi kuskure. Amma ko Allah subhanahu wa ta'ala muna yi mishi laifi, kuma idan muka roƙe shi ya yafe mana.
Wallahi ba zan yafe maka ba, Haidar. Ni yanzu zan tattara in bar gidan nan dan ba zan iya zama a cikin gidan nan mai kama da kabari ba.
Fatima.
To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To mu aje bacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle amarya.
Alhajin Allah, wai ya ake ciki ne? Ya kamata fa mu shiga ciki mu fara ɗaukar abin da fa ika mu fa.
A'a, dakata. Babu wani lokaci da yi yanzu, kana ji? Bari in gaya maka yadda muka tsara abu. Yadda muka tsara shine, ai na faɗa ma cewa su matan duka ba su san su biyu ya aura a lokaci ɗaya ba.
Kuma a rana ɗaya ba. To shi yanzu Haidar yana cike yana musu bayani. Idan ya gama musu bayani, shi da kanshi zai fito da su nan tsakar gida, sai ku ɗau duk rahotannin da kuke buƙata.
Idan an wanye lafiya ba? Amma idan ba a wanye lafiya ba, ai mu ne muke da hakkin mu shiga cikin gidan mu kwaso rahoto don mu gambaɗa jama'a.
To me zai hana a wanye lafiya?
Sai ka ce baka san mata ba? Ai a duniyan nan ni ban ga macen da za ka yi wa kishiya a daranta na farko a gidan miji ba kuma a wanye lafiya da ita.
In ba soyayya kenan ba?
To shikenan. Za mu gani. Shi dai abokinka alamu sun gama nuna cewar burinsa zai cika ko da wuya ko da daɗi. Ya na ga ya fito shi shi kaɗai ba.
A'a, kana ji ɗan jarida, jira ni, jira ni.
Mu danna rikodin ne?
A'a, ina zuwa. Ya ake ciki ne? Wayannan fa tun ɗazu kai suke jira su fara ɗaukar rahotanni.
Ai kwashiya komai ya lalace, komai.
Ban gane komai ya lalace ba. Ya na ga ka fito kamar wanda ya faɗa da aljanu.
Ai ka bari, yanzu ma wallahi dabara ne na kulle sa a ɗaki na fito, saboda komai zai iya faruwa, za a iya kisan kai a cikin gidan nan.
Lallai yanzu ya kenan?
Ai ina ga abin da za ka yi yanzu, ka je ka fara sallaman 'yan jaridan nan su tafi tukunna. Mu yanzu ba mu da wani lokaci wallahi sai na kwatan kanmu.
Wannan al'amarin fa gaba wani abin da ga kamar kazan maye gaba ɗaya lalace. Kaga shi ya fito shi shi kaɗai ba mata.
Yawwa. Kuna ji?
Mu fara rikodin ɗin ne?
A'a, dama mu muka ɗauko ku aiki ko?
Eh.
To da kuɗin aikin da kuɗin komai da komai da muka kira ku, da Allah ku yi haƙuri ku tafi kawai, ba ma buƙatar.
Haba mala. Ku yanzu ko abin da kuka tsara ya lalace, mu a gurin mu labari na lalace ne? Ai za mu ɗauki abin mu a haka mu wanzarwa da duniya shi a haka.
Wannan magana kake ni ba mu muka kira ku ba? Yanzu ba ma buƙatan ku je da kuɗin ma mun bar muku, ba ma buƙata, ku yi haƙuri ku je.
To yanzu ko mun zama independent, za mu ɗauki labarin mu sa wa jama'a. Sai da kuka sa muka yi wa jama'a alƙawari, muka gaya musu cewar akwai shahararren labarin angon da ya aure mata biyu rana ɗaya, sannan sai ku ce kawai an fasa. Kai, bari mu gaya ma captivating headline ɗin da muka sa wannan labarin: angon da ya auri mata biyu a dare ɗaya ba tare da sun sani ba kuma ya ci bulis. To yanzu kawai abin da za mu goge wannan bulis ɗin da ya ci, dan alamu ya gwada wannan ango wallahi bai ci bulis ba.
Kalla, abin da nake son ku da shi shine mu muka kira ku, shine ya ce yana so ya zama celebrity, kuma muka biya ku, ba kyauta za ku mana wannan aikin ba dama ko? To ku yi haƙuri da Allah, yanzu ku je, duka mun fasa.
Hey, stop there. We are there, we are still there. Ba za mu bar gurin nan ba sai mun tabbatar mun ɗauki rahoton da ya kawo mu, mun wanzarwa da jama'a shi. Kaga ku koda kun kore mu, to fa muna nan, ko ƙofar gida za mu fita mu tsaya sai mun ɗauki rahoto.
Me yake damun ku ne? Dole ne to?
To wallahi sai ga ɗan iskan da zai ɗauki wani abu da ya dangance ni ya yaɗa wa duniya. Ana yin dole ne?
A'a, mu fa ba ma faɗa da kowa, kowa namu ne. Rahoto dai sai mun yi shi.
Au, haka kuka ce?
Eh.
To tunda kuka ce ko kun fita waje sai kun ɗauka, to wallahi ni kuma in kuka yi wasa zan illata ɗaya daga cikin ku. In ya so sai a yada labarin yadda zai ƙarfi sosai.
Kai ango.
Bismillah, ku fara recording.
A'a ango.
A fara recording.
A'a ango.
Ka sake ni, ka sake ni.
Ka
Ka ga inda zan yi da shi. Na ga.
Ɗauki wani guri fa ango. Kai ka san ba za ka iya ba, ka jijjigo da ba gammo.
Ka gani?
Ka yebo mata biyu, mu sai mu bar labari i wuce a banza.
Ai kwasiya ka bani, da ka bani da ka bani na yi maganin
Ba Haidar. Ka gama zuwa kashe wannan wutan da ke cikin gidan mana. Wannan yan jaridan ka bani da su, ni na san inda zan yi da su mana.
To shikenan, zan shiga, amma dai ka tabbatar ka san yadda kai da su. Ka ji dai abin da suke cewa, ko sun fita waje sai sun ɗauki wannan labarin sun yada.
Kakka da Haidar, su ai zan je in lallaba su, ko ma menene su ka banni da su, zan je in lallaba su, ko menene baka da matsala. Ka je gama kashe wannan wutan da cikin gida mana.
Ka tabbatar dai ka yi abin da ya kamata.
Baka da matsala.
Fatima. Fatima.
Duk annurin da nake kallo akan fuskarka ya yaye a idanuwana. Hasken da ke fuskarka ya koma duhu baƙiƙirin.
Fatima, dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri ya yi ƙanƙantar da zai kashe wutar da take ruruwa a cikin zuciyata. Ban taɓa tunanin za ka iya juya ƙwaƙwalwata ba. Ban taɓa tsanar wani mutum a duniya ba. Amma yau ina jin na tsane ka a cikin rayuwata.
Haba Fatima, waɗannan kalmomi sun yi nauyi ki riƙa furta su ga mutumin da ya zama jigo a rayuwarki.
Da kenan Haidar, amma yanzu ba na yi maka wannan kallon. Ka rasa wani nauyi da girma da nake baka a idanuwana.
Fatima, don Allah kada ki yanke hukunci cikin fushi.
Fitar min daga ɗaki.
Fatima.
Na ce ka fitar min daga ɗaki.
Ni kike yi wa tsawa yau?
Wace ce wancan 'yar matsiyatar? Wace ce ita? A ina ka samo waccar bakar mai bakar aniya?
Ita ce wacce na baki labari lokacin da na shigo garin nan. Ita ce wacce ta fara taimako na.
Oh. Ashe ita ce 'yar matsiyatan nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Haidar ka cuce ni. Ni kam ka gama da ni ma wallahi. Kai. Ka fitan min kawai daga ɗaki kuma ni ma ka jira kalar sakai yadda zan maka. Je ka. Ka fita mana. Wayyo Allah na.
Kwashiya! Kwashiya! Wai har yanzu ba su tafi ba ne?
Kar ka damu, saura ka na salame su tafi. Na gaya musu ma kuɗin da muka ba su duka mun yafi. Ɗaya daga cikinsu ne yake mun taurin kai, wai ka ɓata mai rai saboda ka zage su kuma ka musu barazana.
Na zage su ɗin, kuma wallahi bai ga komai ba. Matuƙar suka ce ba za su karɓi sulhun da na yi musu ba, a nan ne za su ga bala'i.
Haidar, manta da maganin wayancin wawayen da Allah. Yanzu ya maganin su Fatima, ka shawo kansu.
Ashe karya za ta yi gangancin shiga ɗakin kura?
Dama ɗan talaka idan ya samu guri babu iskancin da ba zai ba. Ko da yake da talauci da hauka ai duk suna kama. Shi yasa idan talauci ya ma dukkan kazan kuku sai kiga ya fara samun taɓin ƙwaƙwalwa.
To 'yar gidan Ƙaruna, ina mai tabbatar miki dukiyarki bata amfane ki da komai ba saboda bata siya miki kamala, daraja babu su a tattare da ke.
Ni ba 'yar gidan Ƙaruna ba ce. Amma ahalinmu na Zainawa akwai daraja, dukiya. Don haka yau sai na ci ubanki a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni wani irin masifa da bala'i ne na jefa kaina a ciki haka?
Haidar, abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu neman mafita kawai ya rage mana.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Amaryar lalle, amarya.
Haba Fatima, bai kamata a ce ki bi ta har cikin ɗakinta ba.
To ai ba a yi komai ba, ba abin da ka gani.
Tukunna ma wai ta yaya aka yi kika buɗe ɗakin?
Spare key na nemo na samu, na buɗe kaina na fita. Tunda ni ba kaza bace da za a sani a kurki a datse.
Hai, Fatima, dan Allah ki haƙuri.
A'a, ba a zo wannan gabar ba ai tukuna. Ai masifa da bala'i yanzu ka fara gani. Ni kaina nan da kake gani na tsaye, ban san adadin da na tanada wanda zan juye maka ba. Kuma na kira ahalina ma su zo gidan. Kaga sai a fafata saboda wannan faɗan da ake yi ya fi ƙarfi na ni kaɗai, gara haɗu kawai ta watse.
Fatima, me yasa kika kira su?
Kai lokacin da ka tashi yin son zuciyarka, ka yi shawara da ni ne? To shi yasa ni ma da na tashi yin abin da ke gabana ban tsaya na yi shawara da kai ba, kuma ba zan taɓa yin shawara da kai ba.
Shikenan. Fatima, kin dagula komai.
Ai haka nake so. Haka nake so komai ya dagule. Gara su zo, tunda ta zagi ahalina na Zainawa, gara su zo su ɗauki mataki akan wannan 'yar talakawan.
Amma kai.
Barkan ku da wannan lokaci jama'a, kamar da kuka sani sunana Muhammad Hassan. Kuna tare da tashar mu 'yar yayi mai suna AMB. Yanzu haka muna wata sabuwar unguwa inda wani hamshakin ango mai rajin samun ɗaukaka. Ango ne ya auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu ba. Don haka mu muna nan mun yi tsayuwar gwaman jaki sai mun kawo muku rahoton yadda wannan al'amari ya kasance. Wannan ango babu abin da ya ingiza shi yin wannan aika-aika sai neman ɗaukaka. To muna tunanin ɗaukaka zai samu ko zauɗaka, sai ku jira mu domin ganin ƙarshen yadda harkar za ta kaya.
Haidar, Kwashiya.
Ai muna nan mu.
Wallahi muna cikin masifa. Fatima ta kira su Momi Farra, ga su nan dawowa cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a.
Kaga bai kamata a ce su dawo su da 'yan jarida a cikin gidan nan. Ya kamata kawai mu je mu kore su.
Ka san 'yan jaridan nan ba ko mun kore su ba tafiya za su yi ba. Mu lallaba su su tafi a hankali.
Ba zan ɗauki wannan shawarar taka ba. Dole ne wallahi sai sun bar gidan nan mun kore su. Ai kai ne ma ummul aba'isin jefa da cikin wannan masifar.
Kaga, maganar zama celebrity na fasa, na fasa zama celebrity, ba na son ɗaukakar.
Kakka gaya min magana ba, dan ina baka shawara, ba tirsasa ka ne na ce dole sai ka yi amfani da shawara na ba.
Eh, na ji, amma ai
To.
Kwashiya, bai kamata mu bari su shigo gidan nan, domin wallahi in muka bari suka shigo, suka shiga suka haɗu da yawarsu, to komai zai iya faruwa da Fatima a ciki.
Tabbas haka ne, sai dai kawai yanzu mu zafin nama mu ɗau mataki.
Wani irin mataki kenan?
Ka yi ƙoƙari ka shiga cikin gidan nan, mu fitar da Fatima talakawa ta wani ƙofar ba tare da kowa ya gabtanta ba kafin su shigo.
Eh, haka ne, na zuwa. Fatima, ki zo mu je in fitar da ke. Mu je in fitar da ke ba tare da kowa ya sani ba, saboda ba na so su cutar da ke.
Wallahi babu inda zan je. Ba ita kaɗai ce 'yar dangi ba, ni ma 'yar dangi ce, saboda ɗazu da muna faɗa ita na ji ta kira danginta saboda su zo su same ni su dake ni, don haka ni ma na kira nawa dangin.
Me?
Kamar yadda ka ji.
Fatima, kin kira danginki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai baka ma fara salati ba.
Haba Fatima.
Babu wanda ya kai talaka tsaurin ido. To yanzu ke wani tsautsayin ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan ƙafafuwan naki ya kawo ki gurina?
Na zo ne na kashe ki. Kin ga idan 'yan uwanki suka zo, sai su tattara gawarki su tafi da ita.
From the reigning director, Dan Hausa.
Ai tun da kika ganna a gidanki kuma a falonki, babu inda zan je sai kin bani kuɗi na ko kayan kuɗi na, ko kuma ki wuce yanzu mu tafi police station.
Ai ta ɗau kuɗinki ta baki, ni ma ki bani nawa in samu in tafi.
Ni abin da yake ban takaici ma, wai to ina cikin gidan nan ya za a ki ci naira 200,000, bashin 200,000 saboda me?
Kuɗin wutar da kake tura min da na ruwa shine idan na saka sai su kwashe, in na kuma sawa sai su kwashe, idan na sa sai su kwashe, a haka har kuɗin ta ya ƙare.
Mu gani, mu ga application. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke fa Data IG na ce ki downloading. Ki ɗauko Data IG. Amma kin je kin ɗauko gama gari data?
Data IG ai da ita ni ma nake amfani.
Au, kai ma da shi kake amfani?
Ƙwarai kuwa.
Ni ma dai da shi nake amfani.
Ke ma da Data IG?
Haba Farasdo, in ban da abinka ai da ma na gaya maka. In dai data ne, kada ka wuce Data IG a gidanka da kuma ofis ɗinka.
Wal ma kana gani wonderful nan na ce mata ta ɗauko min Data IG ta yi komai da komai, ni zan riƙa tura mata kuɗi a ciki, amma wacce ta ɗauko gama gari data yanzu an shauɗe mata naira 200,000, sai mu ga uban da zai biya naira 200,000.
A ka garan kai daɗe.
A wannan yanayin kar ka sake ka kuskuren gidanka ba amfani da Data IG.
Matuƙar kana amfani da data, to sai ka shiga Play Store ka ɗauko application na Data IG ka yi amfani da shi, shine hanya mafi sauƙi.
Data IG ga sauƙi ga kuma nagarta.
Data IG garanti kan kariya.
Data IG, data mai rahusa da kuma sauran aiki.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a ɗaura ‘yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle na zama amaryar lalle. Amarya.
Amaryar lalle.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Na san mutunci na, halina jarina, na riƙe aikina, na so addinina. A fannin so ƙauna ke ce zaɓina, mabuɗin sirri